G-Fresh ya la'anci matan da ya aura. Ana zargin Asadus Sunnah kuɗi ya karɓa yake ta yabon Buhari da fatawa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine G-Fresh Kano State Material fa ya la'anci matan da ya aura, inda ya bayyana cewa duk matar auren da bata da sirri to la'ananniya ce. G-Fresh ɗin dai ya bayyana hakan ne bayan wasu fayafayen bidiyoyin da aka gani a shafukan sada zumunta tun satuttukan da suka gabata, inda yake ta zagin matarsa, yake zarginta da cewa bata da sirri, ta kai abubuwansa gurin su Alpha Charles Borno da sauransu. To sai dai kuma wasu mutane suna ganin ba da matarsa yake ba, da Sayyada Sadiya Haruna yake, saboda ganin yadda Sayyada Sadiya Haruna ke nuna rayuwar aurenta a midiya da sauran abubuwan da take a social media, komai sai ta kawo shi gaban mutane. To wannan ne fa haka abin da ya sa G-Fresh ɗin yayi wannan furici. To masu sauraro, to ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gani idan ku yadda abun ya kasance, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Matsayina na Kilishi a village. Eh, G Fresh Alamin Kilishi a village. Kano State Material.
Ina ne village?
Dole ne in yabi. Wato ko jama'a ku saurara ku ji. Wato mace mai sirri a rayuwa ta yi. Wato mace mai sirri. Wato mace ita in ba ta da sirri kawai figaggiya, tsinanniya, la'ananniya, makakkiya, rubabbiya, duka ita ce.
Ni sirri ne da ni.
Ke kina da mugun, kin ga ke? Kin ga Baby Nice? Kin ga ke, kin ga Baby Nice?
Eh.
Wallahi kawai dai Allah dai yayi ba zan aure ku ba. Amma kun ga duk ni da Bili mun ci soyayya. Abin da ake kira soyayya.
Sai ka yaudare.
Private life.
Ma yaudare wani.
Soyayya mai daɗi ta a hankali. Ba ku taɓa ji Bili ta fito midiya ta ce ai kaza kaza a kai na ba, ai waye waye, ai zarmalulu ya lankwashe, ai
Ai wannan yara ne suke. Ai in ka girma ai baka irin wannan abu.
Ai ba yara ba, kin gane, akwai yan shaye-shaye ne a social media nan. Yan shaye-shaye.
To kai da Sai ka da sauka da dan shasha kai ma ka san sai
Amma ni abin da yake bani mamaki, baki taba kala Bili ba ta taba cewa a kaina ba, kuma ban aure ta ba, ban aure ta ba. Gata Maryam Nicki Minaj ni mallakin ta ne yanzu, yes, amma kuma Bilin ba ta yi, ba ta ɗau anga ta zo ko ta yi wani bidiyo ko ta je wani tana wani habaici, duka ba ta yi ba. To da kin ga da ke da Baby Nice, dole ne in sara muku, in girmama ku, in yabe ku. Baby Nice, Allah ya miki albarka ke ma duk inda kike, duk inda kike. Kowa ya san cewar shugabanni a Najeriya sun yarda dai da mutuwa, amma ba su yarda da hisabi ba. Su ba su yarda wai an je wai kabari za a yi hayya hayya ba, ba za fa a tashi a kabari ba. Wallahi ba su yarda ba. Wallahi majority wallahi ba su yarda ba. Kawai su dai sun san cewar akwai mutuwa. Saboda in mutum ya yarda akwai bayan mutuwa akwai hisabi, to ba zai dinga samun kuɗin mutum dubu kaza ko haƙƙin mutum miliyan kaza kai kai kaɗai ka kwashe, kai kai kaɗai ka kwashe haƙƙin. Kun gane ne? In mutum ya yarda, kun san akwai mutane da yawa da suna sallah amma ba su da imani wallahi. Kawai mai yiwuwa ko dai sallar ganin ido suke yi, ko dai sallar ba za ka gane ba dai. Kun gane? Amma wallahi duk wanda ya yarda da Allah, ya yarda da Allah, ya yarda da fitowar rana da faduwarta da mutuwa da tashi da hisabi, wallahi tallahi kamar ni, wallahi ba zan taɓa cutar ka ba. Ba zan taɓa cin haƙƙin wani ba, riƙe haƙƙin wani, saboda haƙƙin ɗan adam Allah baya yafewa. Haƙƙina ni yanzu ni da kai, ni da kai, haƙƙina ni da kai, Allah ba zai yafe ba. Haƙƙina ni da Allah, Allah zai yafe. That's where is the difference. To suna na Kilishi, Kano State Material. Jama'a duk ku muku ƙyale ta. Duk ku muku ƙyale ta. Ni wallahi wanda kuke yadda ba. Wallahi baka garanta da shi ne. Wallahi ku ne kuke bani ma mamaki da kuke ta yadda. Shekaran jiya waccan ta posting, ni zagin nan da take min ban san ma na menene ba. Zagi he zagi da take ta yi. Kullum ya tayi wani bidiyo ta wani waye, ita fa ta ce ba ni ba ita ko? To an je a ba ni ba ita din, amma ko kullum ya tayi bidiyo ta yi sa status ɗinta ta faɗi wani magana, ko kuma sai ta kira. Kwana 5 da ya wuce ta ce babu ni babu ita, kaza da kaza da kaza, kwana 6 me ita ta yi aure ko to ke kin yi aure, ni ma na ji na yi aure, ni Kilishi na je da aure na Kilishi, ke ba ki je da auren ki, to ba shi kenan ba. Amma kullum sai ta yi wani abu.
Shekaran jiya ma ta kira Aminu J Town, wai hayya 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 hayya. Aminu J Town ya kira wani. Aminu J Town ya ce mini shi ina ruwan shi, wai shi tare wai gan wai ina ruwan shi. Wai ina ruwan shi da abubuwan da namu da shi da ke. Aminu J Town shi ba ruwan shi, gaya miki ba ruwan shi, ki daina kiran shi. Ta ce hayya hayya. To sai kuma yau ta zo ta yi posting din wannan. Wai duk fa wanda ya ce ba shi ba kai kenan, babu kai babu shi. Wai ta yi post din wannan waye wanda aka dawo da kuɗi. Lado ba gara ba ne ai. Da wai kuma gayi wai mai dukan matar shi waye mai dukan hayya hayya ɗin shi. To ni yanzu ina da ƙarfin da zan daki wata mace? Ko budurwa ta ba taɓa duka ba, ni ina da ƙarfi. Jikina da hanjin kaji da hanta zabo. Ni ba da ƙarfin komai. Miyar kuɓewa ma na gama ci yanzu da ni ba da ƙarfi ne da ni ba da wani ƙarfi. To now just 2 weeks ago kuma can ma bidiyo ne da je posting, ta ce tsohon bidiyo ne, ga kuma wanda ita ta yi posting, ga wanda ta yi posting ita. Da Allah ni ba ni da fitina, ba ni da wai mai abu da mutum wai yanzu yana cewa kaza kaza hayya hayya a social media, ba na yi. So da Allah jama'a, kowa ya zauna lafiya da kowa. Ni ina nan tare da iyali na lafiya, kuma ina fatan kowa ma yana tare da iyalinsa lafiya. Wato ni kilishi, ni kilishi.
Tashin hankali, wai kun ji wai yanzu na gani a story wai mata G Fresh, wai ta ce wai Sadiya, wai magana ta tabbata, Sadiya ta koma gidanta. Wai G Fresh ya da Sadiya Haruna. To amma dai yanzu ka san babu saki, saboda igiyar saki ma ba a ƙara baku ba, ta ƙare. In ma ku haɗu ku cinye juna, to ku kuma haka kuke kai taɓa mu taɓa yi a haka ba muna yi. Wai kuma sai suka je suka ƙara aure. Kun auri junanku. Ni ban ƙi masu fike da mutu'a ba, amma bai kamata a ce kai ku dinga yi mana. Tabbas ku nuna wa duniya iyaye ne suka haife ku fa na sunna. Ya kuke son canjin iyaye haka kuri? Ba doma da wancan ya wuce shi ana ta cewa ya wuce shi, ya wuce shi. To me sai me? Ai me ai dama kowa baya wannan din arzikin sa. Wai ana cewa wai ba do yanzu wai za a yi juyin mulki, wai wani ya fi shi followers a arewa. Na ce masa ai kai akwai tawaru a kanka ko? Ka kai ba ka bari zuciyarka ta imani ba. Ban taba yi haka ba. Ku kuwa dai gaskiya lamarin ku ni an sanya alkhairi za a yi muku komai. Wallahi masu sa ku a status ma sai sun ji kunya. Wa'annan da takardun iyayenku a hannunku suke, ina jin su ma da tana kuke wannan wasan kurar da su. Serious serious. Haka ma zama Najeriya kun taɓa yi? Ba ni shisha ta. Oh, Allah ya kyauta. Jama'a, kar ku manta fa, dama na ce muku giveaway ɗin da za a yi na mutum 100 nan na kamfanin Next Generation.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine ana zargin Asadus Sunnah kuɗi ya karɓa yake ta yabon Buhari da kuma wasu fatawoyi da yake bayarwa. A halin yanzu dai wani ɗan masana'antar TikTok shine ya bayyana wannan abu, inda ya ce Asadus Sunnah dai daga ji wataƙila wasu daloli ne aka basa, wanda haka ne ya saka ya zo social media yake ta ɓaramɓarama. Lallai waɗannan abubuwa da suka faru sun ƙi daɗi, ganin yadda mutane da dama ke ta alawade kan abin da Asadus Sunnah ya faɗa. Saboda in aka bi abin da ya faɗa, abin da yake nufi shine babu hisabi a ranar lahira da sauran wasu maganganu da aka yi ta yi a wancan waje na TikTok. Inda wannan bawan Allah na TikTok ya suburbuɗe shi Asadus Sunnah, inda yake bayyana cewa Asadus Sunnah abin da ya bai dace ba kwata-kwata, kuma yana zargin cewa kuɗi ya karɓa yake wannan abu. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Muna ƙara maimaita, muna ci Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta. Rahamar ai tunda ba ta babanka ba ce, ta Allah ce. To ka jira in an je lahira, in Allah ya ce ba zai ba, sai kai magana. Shi yasa ɗan Najeriya da yana iya tsayawa da Allah a wata kwana ya ce Allah ai mawana kaza ko
Wato kuɗin da aka ba ku a ɓoye shine kuke fitowa ku dole dole sai kun kai mutumin nan aljanna. To mun ji rahama ba ta ubanmu ba ce, kai ma kuma ai ba ta ubanka ba ce ba. Yauwa, tunda shi Allah na mu ne gaba ɗaya, ba naku ba ne ku ku kaɗai. Kuma Allah da ya halicce mu daga ni da ku da shi wanda ibar duniya ya haramta zalunci a kankin kansa, kuma ya hani da zalunci. Kuma kai kana ƙoƙarin wai ka fito dole dole wai sai ka kare wai magana nan na cewa Allah baya layafa laifin wani akan wani.
Kawai saboda mun ce Buhari muna da haƙƙi a kankin kansa, to na rantse ma da girman Allah, iya mu mutane ma kenan, to wallahi tallahi har dabbobi ba su yafe mai ba. Kar ma ka ji wai ni kaɗai ne ban yafe ba. Billahi lazi duk kadangarin gidan mun akwai wanda ya yafe mai, shege nake. Saboda suna samun su shinkafa da manja. Tun da aka ce mutumin nan ya hau wasu ta faɗi, tun daga nan suka daina cin manja. Don haka gaba ɗaya in ka zo gidan mai za gansu duk a ramaski. Wallahi ba wanda zai yafe mai a cikin su, ni na san ba su yafe ba ma. Yawwa, ani nake ba su abincin, na zo ba na iya ba su. To ba zai yiwu ba ka zo ka ce za ka rinka wani kare wasu maganganun ka na banza da na wofi. Kawai mutanen nan wai ku dole dole sai kun fito kun nuna mutane ku kwaɗayayyu ne, kun fi son kuɗi fiye da ku zo ku yi koyarwa Allah da manzansa, abu Allah da manzansa. Ni na kasa gane me kake so ka koya wa mutane a wannan maganganun da kake fitowa kake yi. Wato kana so ka ba wa'annan shugabannin mafaka su ci gaba da zalunta al'umma, ko al'umma sun yafe ko ba su yafe ba, ka yaudare su da cewa Allah zai yafe musu kawai dan abin da za a baka na duniya. To Allah ya isa tsakaninmu da ku, in dai haka za ku rinka fitowa kuna kare ƙarya ƙiri da muzuru.